Hidima, to nan ne za ka ga wannan ruhin shi yaron jaye jikin. Sai ka ga mutane ne a jiki a ido dukkansu sun yi kama, amma kuma gaba ɗaya mabambanta, kishiyoyin juna ne, domin wannan jikin ne ke jan shi, wannan ruhin ne ke jan shi. Sai gaba su zama wuri ɗaya. Kai ka ce yanzu zaki ne da akuya wanda ba su haɗuwa wuri ɗaya. To ga su dai mutane, to amma kuma ba su haɗuwa saboda mai kowanne gefen da ya rinjaye daban ne. Don haka mai iyakan ƙoƙari mu ga mun sa gefen ruhinmu ya rinjaye gefen jikinmu ta wurin yadda za mu tsayu da ibada. Shi yasa wasu suka ce mala'iku gaga su a gefen ruhi ne, shi yasa su cikin ibada suke ko da yaushe, cikin ibada da bautan Allah don a yi mai da'a akan abin da ya dace. To wannan masu hikima ke wannan bayanin domin mu fahimci cewa akwai abu a jikinmu da za mu raya. Shi yasa mutanen Kafi, matasan nan da suke gudun sabo, suka shiga kogo suka ɓoye, Allah ya siffanta su cewa wa rabatna ala qulubihim, wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Wannan rabat da Allah ya daura akan zuciyarsu, wato ya raya ruhinsu, ya tada ruhin nan nasu suka miki, sai ruhin ya motsa ya fi jikin ƙarfi. Suka ce ba za su saba ma Allah ba, su gara su ma ruhin biyayya, wato na yin da'a akan gangan jiki. Da ire-iren waɗannan wanda za ka samu Allah yana sanya ruhi ya motsa mutum, sai ga ya yi ƙarfi, imanin shi ya ƙarfafu. To wannan suka ce suka kasa ba da amsa, shi mutum kuma ya ba da amsa. Don haka ta bayyana lahum fadlu Adam alaihim, sai suka gane falalan Adam a kansu, wa hikmatul bari wa ilmuhu fi istikhlafi hadha al-khalifa, da kuma hikiman Allah da ya sanya wannan kalifan ne zai zamo shi dan Adam ne zai zamo kalifan shi a ban ƙasa. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Nan ne Allah ya ce ban gaya muku ba, ni ne wanda yake masanin gaibin sama da ƙasa, ni ne na san sama, sirri na sama da ƙasa wanda ku ba ku sani ba. Wa huwa ma ghaba anna, abin da ya koyi gare mu ba mu sani ba. Mala'iku nawa ne a nan? Akwai mala'iku nan, akwai duk ba mu sani ba, amma shi yana gaya mana gaibu. A wannan wuri da muke zaune akwai mala'iku kewaye da mu. Duk inda ake karatun Qur'ani mala'iku na kewaye wurin, amma ba ma ganin su. Amma shi ya san gaibin sama da ƙasa. Wani ya hau kan wani har zuwa gare shi, ya san me ke faruwa, amma zai ta tambayar su me ke faruwa. Kuma shi yake sanya natsuwa a cikin dukkanin taro na addini. Za ka ga natsuwa, domin yanzu inda taro ne na siyasa ko wani abu da duka ana ta hayaniya, inda wani taro ne na yan kasuwa da ana ta hayaniya, amma yanzu taro ne na Allah sai ya sanya ma kowa natsuwa. Saboda ba wai mai magana ake kallo ba, me ake faɗa shine babban abin da ya iya riƙe mu. Inda yanzu zan canza maudu'i in koma labarin siyasa ko labarin kasuwa, wurin nan da hayaniya za a koma yi, saboda maudu'in ba zai iya riƙe mu ba. Amma maudu'in Allah shine yake iya riƙe mu dukkaninmu mu tsaya wuri guda, wanda yake nuna hikima. Har wasu masu lura da al'amuran yau da kullum suka ce mafi girman abin ban mamaki a duniya shine aikin hajji. Mutum miliyan 5 misali suna ta ayyuka daban-daban, wannan na nafila, wannan na dawafi, wannan na cin abinci, wannan na kaza, wurin a hargitse. Amma ana tada iƙama, babu wani ɗan agaji ko wani mai hukunci ko wani abu da zai daidaita mutane. Ana tada iƙama ba a yin minti ɗaya, duk wani sauti zaka ji yayi shiru. An daidaita, an yi sahu, maganar mutum ɗaya kawai ake ji, wato limami. Da a ce labarin shi zai basuwa zai yi shiru, amma saboda yana faɗin maganar Allah, ita ce duk ta natsar da kowa. Mutum miliyan 5 fa, wani irin taro ne, ko mutum 100 aka bar maka za ka sa su su shiru saboda wani jawabi da za ka yi. Amma miliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ana fara ta da iƙama duk wuri zai natsu. Wannan ai sai aikin Allah. Amma ɗan adam a kan shi bai iyawa na?
Kaya iri ɗaya.
Eh.
Duka kaya ba a cewa ga mawadaci, ga matalauci, ga mai mulki, ga talaka, dukkan an daidaita. Wato wannan yana daɗa nuna mana girman Allah da ƙarfin maganar Allah da hikima. In ya ce ai abu, akwai wata hikima wanda mu ba lalle mu iya ganowa ba. Shi yasa duk gaibu ya sani, kamar yadda muka ji mala'iku na tare da muna suka sa mana natsuwa. Wani yana karatun Ƙur'ani a daji, sai ya ga, kamar yadda ya inganta a hadisi sahihi, ya ga hazo ya taho ya tsaya a saman shi. Ya ba wa manzon Allah sallama labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallama ya ce wannan shine sakina, natsuwa da Allah yake saukar ma mai karatu kenan, natsuwa. Kaga duk wannan gaibu ne na sama da ƙasa wanda mu ba mu sani ba, sai in ya ɗan gaya mana wani abu. Don haka akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda duk ba mu sani ba, da yawa suna faruwa, sai dai wanda ya ɗan sanar da shi. Yanzu ka gane ilimin hanyar jiragen sama a sama ba sa karo da juna, kowa ya san inda ya fito da inda zai je. Ko ilimin burujin hanyar waya, daga nan kai magana da wani a can, babu waya kuma da ta haɗa ku ta ja maganan ta kai mishi. Yana daga can, kana daga nan, amma kuna magana da ƙasashe da ƙasashe daban-daban a lokaci guda. Wa ya sanar da mutum wannan? Don haka shi yana da ilimin gaibu sama da ƙasa wanda mu ba mu san shi ba. Wannan fa kawai allama al-insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wanda ma zai sanar da mutum wannan, to sauran ilimin da yake da shi ba, ai asalin ilimin shi ma ba za a ce saura ba, asalin ilimin shi ai ba a ma san komai ba. Wannan duka yana nuna mana girman Allah, kamar yadda ya gaya ma mala'iku a wannan lokaci, ni na san gaibin sama da ƙasa. Fa shahadatu min babi aula, tunda ya san abin da yake. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa huwa ma ghaba anna falam nushahidhu. Shine abin da ya koyi gare mu, mu ba mu ganin shi da ido. Fa idza kana aliman bil ghaibi, in Allah ya zamo shine masanin gaibu, ya san abin da ma ba mu iya gani, to fa shahadatu min babi aula, abin da muke iya gani shine min babi aula, Allah ya san shi, ya san shi. Shi yasa mutum yana zaluntanka, Allah ya san cewa yana zaluntanka, kuma ya maka alƙawarin duk wanda aka zalunta in yi addu'a za a karɓa. In mun tabbatar da ilimin Allah ko siffan Allah na sanin me ke ɓoye da komai, to abubuwa da yawa za su daina ɗaga mana hankali, da yawa za su daina ɗaga mana hankali. Abu ya dame ka, ka faɗi, zuciya ta buga, mutum ya mutu saboda wani abin duniya. Dukkan sanin ilimin Allah da gaibu zai cire maka wannan, cewa Allah ya san duk komai. Don haka shi ne mai kula da wannan abu, ka miƙa mishi komai. Duk abin da ya fi ƙarfin ɗan adam to bai fi ƙarfin Allah ba, sai ka miƙa ma Allah. To in mun san wannan siffa ta Allah, abubuwa da yawa za su kwantar mana da hankali insha Allah, ba za mu zamo cikin damuwa ba ko da yaushe. Wanda ba musulmi ba kullum cikin damuwa yake, dan bai imani da kaddara ba. Amma wanda yake musulmi imani da kaddara, duk abin da kaga Allah ya yi to akwai abin da yake nufi, ba ka iya canzawa, sai ka sallama. To kasancewanka bawa mai imani da kaddarar sallamawa, sai ka ji duk zuciyar ta buɗe, sai ka jira kuma ka ga me Allah zai maka gobe. To wannan yana kwantar da hankali, sanin Allah ya san duk abin da yake ɓoye da bayyane. To fa shahadatu min babi aula, wa a'lamu ma tubdun, ni kuma na fi ku sanin menene kuke bayyanawa, ai tazharun, kuke yin shi a bayyane, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke yi a ɓoye, duka Allah ya san ciki da wajen mutum, ya san zuciyanka. In takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura, in zuciyar ma tana da kyau ya sani. Wani wurin yake cewa ya san Allah ya san menene taktanuna anfusakum, ya san cewa kuna ta yaudaran kanku. Mutum ma yana yaudaran kanshi Allah ya sani. Dan haka ko ma menene Allah yana sane. To tunda ya san komai ciki da waje, ai ba mu da abin da za mu ɓoye mishi, illa mu yi ƙoƙari mu zamo bayi cikakku domin mu san ubudiyyan nan, mu bauta mishi akan haka. Sai mu tsaya nan gurin. Sun ma'amarahum ta'ala bis sujudi li Adam ikraman lahu wa ta'zima. Bayan nan Allah ya umarce su su yi mishi sujida, girmamawa gare shi, Ga Adam, girmamawa, karrama shi da kuma girmama shi a zuciyarsu. To a nan wurin za mu iya fahimtar sujada da Allah yake sawa muna yin ta ne domin tana matsayin ibada. Allah ya ce mai sujada ne a matsayin ibada. Amma idan ya hana mu, to kuma muka yi, to mun yi laifi kuma. Domin wasu na cewa tunda an yi ma Adam sujada, a yau ma za ka iya ma manyanka sujada. Tunda annabin Allah Yusuf shi ma da yake sarkin Misira ko mai girma a lokacin ministan al'amuran noma da dukiya, iyayen shi da 'yan uwan shi sun ziyarce shi, su ma duka suka faɗi suka mai sujada. Da wannan za mu iya yi ma manyan mu sujada. Wannan yana nuna kusurin fahimtar mutum akan menene ma'anar bauta. Idan Allah ya ga dama ya ce ka tsaya a tsaye shine bauta har rana ta fito, to wannan ita ce bauta. In ya ce ka zauna, wannan ne bauta, to haka bautan take. To yadda ya so yake yi, ba mai ce mishi don me. To in ya ce a shari'ar Yusuf a yi mishi sujada girmamawa ne, wannan daidai ne, kuma yin man sujadan nan girmamawa ne. In ya ce mala'iku su yi sujada ga Adam girmamawa, to wannan daidai ne, domin ba su yi sujadan ba sai domin wanda ya ce a yi sujada. Don haka a haƙiƙani Allah suka yi ma sujada, amma ya ce ku yi ma wannan, sai suka yi mai ɗa'a, suka yi mai sujada. To amma mu ko a shari'ar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa sai ke cewa la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku yi sujuda ko ga rana wacce ba ta sabo, ko ga wata ma da bai sabo, kada ku yi. Amma ga wa za mu yi? Sai ce wasjudu lillahi, ku yi sujuda ne ga Allah, umarnin kenan, in kun kasance shi kuke bauta ma. To mu a shari'ar mu ba a yi ma kowa sujada sai Allah, ba ma kowa sujada sai Allah. Don haka wanda ya je ya ma sarki sujada ko ya ma iyaye sujada ko wannan ya saba ma Allah ne, kuma babu wurin hujja gare shi na cewa an ce Iblis da mala'iku su yi ma Adam sujada. Wannan yadda Allah ya faɗa a yi haka ake yi. Misali, wasu ya ce kar su kama kifi ranar Asabar. Ka zo ka ce ma musulmi kar su je su ranar Asabar su kama kifi? Ba zai yi ba, su ne aka hana. Amma mu ko an bar mu koran Juma'a ne ma mu kama, banda lokacin da aka kira sallan Juma'a, wannan lokaci an hana mu duk kasuwanci. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay, nan an hana mu. To amma sauran ayyuka za mu yi ta yi. To kaga kowane annabi, kowanne li kullin ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi yana da shari'ar shi da tsarin rayuwa da aka tsara mai, kowane annabi. Don haka ba zai yi ka ɗauki na wani annabin ka samu wani ba. Wannan muhimmiyar gaba ce, saboda da yawa ana cewa a yi wannan gaisuwa na sujada domin waɗannan dalilai. Na ji wani shi kuma yana cewa, yana tafsiri, yana wa'azi, amma cewa yake yi wai an hana a je kabari na wasu makusanta Allah a je a yi addu'a, a yi sallah a wurin. Wanda yake hanawa a cewan shi wai jahili ne, bai karanta Alkur'ani, saboda Alkur'ani an ce ƙalar lazina galabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Wanda suka rinjaya kan al'amarin mutanen Kahfi a wurin shawarwari, sai suka ce za su gina masallaci akan kabarinsu. Don haka shi da wannan kenan yana gani a je a gina kabari akan masallaci wannan daidai, a gina masallaci akan kabari wannan daidai ne, an yi koyi ne da wancan kissa na Ashabul Kahfi. Amma a cikin addininmu me aka ce mana? Allahumma, Annabi sallama kwana kaɗan ya rage ya rasu, aka ji shi yana addu'a, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Ya Allah, kada ka sanya kabari na, in ji Annabi sallama, ya zamo wani gunki da ake bauta ma.
Fushin Allah ya tsananta akan duk mutanen.